Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau karatunmu na fassara wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani da muke yi. Da ba manta ba, na san a satin da ya tike mun kai ƙarshen a Suratul Mulk, wanda bi idnillahi wa qudratihi za mu fara Suratul Qalam a yau insha Allah. Suratul Qalam ita ce Suratu Nun wal qalami wa ma yasturun. Ita ce Suratu Nun wal qalami wa ma yasturun. Malamai suka ce wannan sura ta Suratul Qalam ana kiranta da Suratul Qalam saboda kalmar da aka samu ta alƙalam a cikin ita wannan surar tun a ayar farko da Allah ce nun wal qalami wa ma yasturun. Mafhum? A wasu littafai da littafan hadisi kamar irin su Imam Bukhari zaka suna ce mata Suratu Nun wal Qalam. Eh, haka suke cewa Suratu Nun wal Qalam. Mafhum? Kamar yadda suka kawo. Wasu malamai kuma sun ce mata Suratu Nun. Mafhum? Amma dai ana ce mata Suratul Qalam. Na ɗaya kenan. Na biyu, Suratul Qalam sura ce makkiya. Da aka ce sura makkiya, ana nufin sura ce da aka saukar a garin Makka. Babu tantama tsakanin malamai game da maganar cewa ita ce sura ce makkiya. Ma'ana babu wani da aka samu saɓani, ma'ana kamar irin saɓan da ake samu, wannan ya ce sura ce madaniya, wannan ya ce sura ce makkiya, babu wannan saɓani. Ittifaq, sura ce makkiya. Banda zamanta sura ce makkiya, a jerin saukar Alƙur'ani, saukar da surorin Alƙur'ani, Suratul Qalam ita ce sura ta uku da Allah subhanahu ta'ala ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan an saukar da Suratul Iqra'a, ayoyi biyar na farko, kamar yadda muka sani, su ne inda aka fara saukarwa. Daga baya aka saukarwa manzon Allah sallama da Suratul Muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir ko wa rujza fahjur, shima wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir, shima bakin nan. Sannan sai sura ta uku da aka saukar, sai aka saukar wa Annabi sallama da Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kamar yanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Ana ta sauka ne kenan bayan saukar Suratul Muddathir. Mafhum? Bayan saukar Suratul Muddathir, ita ce sura ta uku da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abinda Suratul Qalam take karantarwa gaba ɗayanta, jagoran abin cikinta gaba ɗaya, shine goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana Allah subhanahu ta'ala na goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma bayyana kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Ba duk da bayan mushrikai suna ta tsangwamarsa, suna sukarsa, ita wannan surar ta zo ta goyi bayansa akan da'awar da yake yi, ta kuma ƙara fitar da kyawawan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk yadda ko mushrikai suke a sukarsa. Don haka a ciki surar tana cikin abin da suke karanta shine akwai roshe duk tuhume-tuhume ko da zarge-zargen da mushrikai suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ita wannan sura. Ana duka ayoyin sun zo suna roshe waɗannan zarge-zarge ko waɗannan tuhume-tuhume da su mushrikai suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da a cikin surar za mu ji wasu ayoyin suna suka, suna zargi ga shugabannin mushrikai na wancan lokacin. Mafhum? Sannan kuma banda wannan za mu ji kuma a surar yanda kuma surar ke yi wa mushrikai wa'azi akan hannuwa daga abubuwan da suke na shirka, na ɓatanci ga manzon Allah sallama, zuwa ga dawowa ga tafarki a madaidaici. Sannan a cikin surar akwai bayanin falalar muminai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su kuma ya yi masu baiwa da ni'ima ta musulunci. Sannan kuma cin za mu ji irin yadda Allah ke ƙara sukan mushrikai cewa gumakan da suke bauta ba za su yi masu amfanin komi ba a gobe kiyama. Allah ya sa mun fahimta. Su wannan dai kenan. So sai mu karanta abin da kuma ya sawwaka a cikin waɗannan ayoyi. Allah subhanahu ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun harafi ne da ake cewa ɗaya daga cikin al-huruful muqatta'a, ana harufan da suke zuwa a farkon surorin Alƙur'ani domin nuna mu'jiza da buwaya irin ta Alƙur'ani, na yadda Alƙur'ani yake buwayayye ga garabadau. Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi a cikin Larabawa, kuma a daidai lokacin da babu abin da Larabawa suke taƙama da alfahari da shi kamar fasaha da yare da iya magana. Kowane annabi ana aiko shi da a cikin al'ummarsa a daidai lokacin da abin da amin al'ummarsu suke taƙama da shi. Yanzu za ku ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam an aiko shi cikin jama'ar Fir'auna a lokacin da Banu Isra'ila suke taƙama da sihiri da bokanci. Sai aka aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam kuma aka ba shi mu'jiza ta sanda, cewa ya sake ta ta zama maciji, ta haɗiye abin da suka yi na sihiri da siddabaru da rufa'ido, ya kuma saka ta ya buge ta, a buga ta akan dutse, dutse ya fashe ya fitar da ruwa, mutane su sha su samu ruwa, ya kuma buga ta a cikin ruwa ta buɗe ruwa, ruwa ya buɗe hanyoyi, wurin kuma ya bushe, kuma nan take mutane su bi su wuce, kamar yadda Annabi Musa ya lokacin da Fir'auna ya biyo su. Annabi Isa alaihi salatu wassalam an aiko shi a cikin mutane a lokacin da suna taƙamar iya likitanci da bayar da magani. Haka sai Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi Isa ya zama shi a cikin likitancinsa, kamar yadda ya zo wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi izni, cikin abinda aminu wa uhyil mauta bi iznillah, afwan, ko ya can wa tuhyil mauta bi izni shine can sosai al-Imran. Ma'ana cikin abinda Allah subhanahu ta'ala shi kuma ba Annabi Isa shine wanda yake makaho, kawai sai Annabi Isa ya masa addu'a ya tufa masa idansa, kawai sai idansa ya buɗe. Nasiru suna takama da magani. Mafu wanda bai ji sai ya masa addu'a kawai bakinsa ya buɗe ko kunninsa ya buɗe, zama yana jin magana, yana iya magana kuma.
Balma har wanda yake kwance ya mutu, Nabi Isa ya addu'a ya tashi. Mota bi izini. Mafhum? A su wannan kenan. To shi ko Annabi Muhammad sallallahu a lokacin da aka aiko shi, Larabawa babu abin da suke takama da shi kamar fasahar magana da hikimar magana da iya tsara zance. Shi yasa suke da waƙe-waƙe da zambo a cikin waƙen da tsara magana a cikin waƙe. To sai aka aiko Annabi sallallahu alaihi aka bashi mu'jiza ta Alƙur'ani. Duk ya shafe waɗannan abubuwa da suke yi. To kamar yadda malamai suke cewa, irin waɗannan huruf al-muqatta'a da Allah subhanahu ta'ala ya ambata a farkon surori, ya buɗe wasu surori da su, ya ambace su ne, ya kawo su ne domin nuna buwayar Alƙur'ani. Cewa idan kuna taƙama da iya magana da iya fasaha da iya larabci, ai Alƙur'ani nan daga waɗannan haruffan aka tattara aka haɗa su, kuma su ne haruffan da kuka sani, alif, ba da ta da fa da har zuwa ya ce, su ne dai haruffa. Ana ga sunan kuna ganin su, na ku zo da su. Shi yasa wani Allah sun ta'ala ce alif lam mim, wani ce alif lam ra, wani wuri ce alif lam mim sad, wani wuri ce alif lam mim ra, wani wuri ya ce yasin, wani wuri ya ce taha, wani wuri ya ce nun. Duka su ne. Na nuna su ne haruffan dai da aka haɗa Alƙur'ani da su, kuma ku kawo tun da kuna taƙama da iya magana. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ya tashi al'ummi, ana wanda bai iya rubutu ba. Sallama bai iya rubutu ba, kuma bai iya karantawa ba. Ar-rasul an-nabiy al-ummi. Mafhum? Na annabi ne wanda bai iya rubutu, bai iya karatu ba. Wanda wannan shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba suka bace cewa bai iya rubutu, bai iya karatu. Saboda me? Don a ƙara fito da mu'jizarsa ne da girmansa da matsayinsa. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya masa haka. Yanzu inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙwararre ne a wurin rubutu, ƙwararre ne a wurin karatu, to da sai a ce shi ya tsara Alƙur'ani. Ma'ana da za a samu hanyar da za a soka. To amma annabi ne al'ummi. Shi yasa ma lokacin da ake saka masa da Alƙur'anin, yake sauri-sauri da harshensa ya kama abin da Jibril yake saukan masa. Sai da Allah subhanahu ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, yani fattabi' qira'atahu. Sannan can Allah ya ce sanuqri uka fala tansa illa ma sha Allah. Eh, za mu karantar maka da shi Qur'anin nan kuma ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi a gurinsa a girma ne da ɗaukaka da daraja. A ce wanda yake al'ummi, a ce wanda yake al'ummi, amma gashi ya iya zuwa da wannan Alƙur'anin kuma ya ƙalubalanci Larabawa duk da fasaha su da iya zancensu, ku zo da irin shi kun gagara. Kuma har kalmomi ne da aka faɗe su da waɗannan haruffan da kuka saba magana da su. Nun, alif, lam, mim da makamantansu. Shi yasa za ku ji irin su marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahma, idan kuna duba tafsirinsa ko in kuna sauraron karatun shi na tafsiri, sai ku ji ya ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah kawai san me yake nufi. Amma malamai suna fitar da waɗannan bayanan irin waɗanda na yi saboda nuna maka haruffan ba wai an kawo su ba ne haka kawai, a'a, akwai manufa. Mafhum? Sai Allah subhanahu ta'ala ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da alƙalami, the pen, wa ma yasturun, da kuma abin da shi wannan pen ɗin ya rubuta ko abin da mala'iku suka rubuta. Allah yana rantsuwa da alƙalami. Nuna darajar Alƙalami. Don haka ba ƙaramar martaba ba ce, ba ƙaramar ƙima ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce Allah subhanahu ta'ala ya baka baiwar kana iya rubutu kuma kana iya karatu. Ba ƙaramar baiwa ba ce wallahi. Amma yanzu gashi nan ba ma kallonta a matsayin wata baiwa a ce mutum ya iya rubutu ko ya iya karatu. Inda aka fito a cikin Larabawa, baiwa ce mai girman gaske a ce mutum ya iya rubutu, ya iya karatu. Mafhum? Na'am. Malamai na fasara nan wal qalami wa ma yasturun, na Allah yana rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturun, da abin da mala'iku suka rubuta. A ƙarƙashin wannan nun wal qalami wa ma yasturun, alƙalamin nan, alƙalamin da ya rubutu a lawhil mahfuz. Hadisi ya tabbata al Bukhari cewa Annabi sallama ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Allah ya halicci alƙalami, sai ya ce masa uktub, rubuta. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Ce ka rubuta duk abin da zai kasance. Kan alƙalamin nan ya rubuta duk abin da zai faru a tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta. Ƙwarai. Ya rubuta komai a lawhil mahfuz. Kuma yasturun. Sai ce wannan kenan. A taƙaice don mu ɗan takaita, duk da lokaci ya riga ya tafi, ya ma ƙare. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, alal aqalla mu samu ko da ayoyi guda biyar mu karanta. Shi ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ma anta, kai baka zamo, bi majnunin, mahaukaci ba, bi ni'mati rabbika, game da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Ana suna sukar manzo sallama, suna ce mishi ai mahaukaci ne, ai mahaukaci ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ce kai ba mahaukaci ba ne game da ni'imar da Ubangijinka subhanahu ta'ala ya yi maka. Ana ba da kai ba mahaukaci ba. Ka kar ka damu da abin da suke faɗa maka na cewa mahaukaci, a'a, ka sani kai ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, cewa ka sani kai kana da lada daga wurin Ubangijinka ghayra mamnun, wadda ba ta yankewa, ana lada ta tabbas, na da lada marar yankewa, ghayra mamnun, na wadda ba ta yankewa daga wurin Ubangiji. Kana da sakamako na wannan da'awa da kake yi da ba ta yankewa. Sannan duk da sukakka da suke yi, su sani wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana akan wasu ɗabi'u waɗanda suke azim, masu girma. Eh, kana akan wasu ɗabi'u masu girma, na kai ɗabi'arka ɗabi'u ne waɗanda suke halaye ne masu girma. Mafhum? Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya ce tunda suna sukakka suna ce maka haka, fasatubsiru wa yubsiru. Fasatubsiru wa yubsiru. Kwantar da hankalinka, ba da jimawa ba, satubsiru, zaka gani, wa yubsirun, kuma su ma za su gani. Me za ka gani? Bi ayyukumul maftun, wai daga cikinku da kai da su waye mahaukaci? Shine ma'ana. Can sun ce mashi ai mahaukaci ko? Allah ce kai ba mahaukaci ba ne game da yin ubangijinka. To sallah bayan ya yabe shi, ya ambace shi da kyawun ɗabi'u, sai ce to ai da sannu zaka gani, za su gani, su gane cikewa me a cikin kushin waye mahaukaci. Dan haka ka sani inna rabbaka, lallai ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, shine mafi sani ga wanda duk ya kauce daga, ya ɓace daga hanyarsa, ma'ana daga hanyar shi maɗaukakin sarki. Kuma wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani game da waɗanda suke shiryayyu. Ana Allah subhanahu ta'ala shine mafi sani game da waɗanda suke ɓatacci, suka ɓace suka bar tafarkinsa, kuma shine mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suke tsaye akan tafarkinsa. So sai mu tsaya nan insha Allah, da Allah subhanahu ta'ala ya kai mu sai mu tashi wala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu Fayudhinun, har zuwa inda Allah subhanahu ta'ala ya kaddare mu da tsayawa. Allah ka datar da mu. Naqifuna insha Allah.